Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa a wannan shiri namu mai taken Mihrabul Qur'an. Idan ba a mance ba, muna bayanin waɗannan ayoyi da muka karanta. Allah subhanahu wataala yake cewa tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakinuhum. Ita wannan iskan da ta zo azaban tana dammare, tana waje-waje, tana hallaka dukkan wani abu bi amri rabbiha, da umarnin ubangijinta. Ta hallaka adawa ga baki ɗayansu da gidajensu. Fa asbahu, suka wayi gari, la yura illa masakinuhum, ba a ganin su, ga baki ɗaya sun mutu, sai dai kufai, wato kango na gidajensu, wanda har yau ana zuwa ana shaka, ana ganin ido, wato ana zuwa ana kallon waɗannan wuraren. A wata ƙira'a wanda Abdulmajid ya karanta ta Warshu, riwaya ta Warshu, fa asbahu la tara illa masakinahum. Taujihin ƙira'an, kamar yadda malamai suka ce, ire-iren su Ibnu Khalawaihi a littafinsa Al-Hujja fi tawjihil qira'at as-saba da Tala'i'ul Bishri, wato wannan taujihi ne na annabi. Fa asbahu la tara ya Rasulallah, sai ka waye gare kai annabi baka ganin komai a lokacin da ake baka labari, sai 'yan gidajensu, wato kangon da suka zauna. Allah ya tsare mu. Kazalika najzil qawmal mujrimin, haka ne muke sakayya ga mutane waɗanda suke masu laifuffuka. Wala qad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, lalle mun ba su ƙarfi kafiran da suka gabace ku kenan. Allah yake cewa fi ma in makkannakum fi, in a nan an mata fasarori guda uku. Wasu ka ce za'ida ne, wasu ka ce ashartiya ne, wasu ka ce nafiya ce. Amma abin da aka firin jayarwa shine nafiya ce. Saboda ƙarancin lokaci ba za mu samu daman bayani ba, amma dai malamai sun firin jayar da nafiya ce. Ma makkannakum fihi, wato mun yi makafiran da baiwa na ƙarfi da makamai wanda ku ba mu ba ku wannan baiwan ba, ba ku da wannan baiwa. Wannan shine abin da aka fi a rinjayarwa a fasaran wannan aya. Sannan waja'alna lahum sam'an, muka sanya musu ji da gani, wa af'ida, haka kuma da zukata. Fama agna anhum sam'uhum, amma waɗannan ni'imomi bai amfane su ba, tun daga jin su, wala absarum, haka ganin su, haka kuma zuciyoyi da aka ba su, aka musu baiwa zukata, duka bai amfane su ba. Min shay'in, na wani abu, idh kanu yajhaduna bi ayati Allah, sun kasance suna jayayya akan ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastazi'un, abin da suke izgilanci ya dabaibaye su, daga ƙarshe aka hallakar da su kamar yadda muka yi bayani. Walaqad ahlakna ma hawlakum min alqura, ya ku kafiran Makka, inda za ku ɗau wa'azi, waɗanda suke gefe-gefen ku kafirai gaba ɗaya na alƙaryu mun hallakar da su. Sannan bayan haka wa sarrafana al-ayati la'allahum yarji'un, mun jujjuya ayoyi ayoyi kala kala ga sunan, wanda inda a ce kuna da tunani da sun sa kun yi imani. Amma Allah ya taba Allahu ala qulubihim wa sam'ihim wa absarihim falawla nasarahum alladhina takhadhu min dunillahi qurbanan aliha, waɗanda suka kasance suna ɗaukan su a matsayin allola, wato suna bauta musu gumaka, suna ganin za su iya kusantar da su ranar tashin alkiyama ga Allah. To don me ba za su kawo musu iko agaji ba da taimako? Da sun kawo musu agaji, amma ba za su iya kawo musu ba. An zo an hallakar da su, haka ranar tashin alkiyama za a sanya su cikin wuta. Bal dallu anhu, bal sun ma bace a lokacin, dukansu ba san ina suke ba, tunda azaba da ta zo ta game kowa ne. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa dhalika ifkum, wannan dai kareraye ne dama da suke masu, wa ma kanu yaftarun, da abin da suka kasance suna yi na ƙarya. A taƙaice waɗannan ma'anonin ayoyin kenan a dunkule. A bambancin riwayoyi guda biyu, sannan da wasu daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi da Allah yake cewa wadhkur akha adin. A riwaya ta farko idan muka lura za mu ga ya karanta wadhkur akha adi nidan zara qaumahu, wato yayi annaklu wadhkur akha adin. Haka id anzara, ya ce idan zara qaumahu bil Ahqaf, sannan bil ahqafi ya ce da lahqaf, bai ce Ahqaf ba. Waɗannan gabaki ɗayansu duka annaqlu ake kira. Wannan mun yi bayanin menene naqlu so da dama, da Imamu Shatibi yake cewa wa harrik liwarshin kulla sakin nakhirin sahihin bi shakli alhamzi wa hadithu mushila. A wannan baitin ne yayi ta'arifin naqlu da sharuɗin sa guda uku.
Wa qad khalat an-nuzur min bayni yadayhi wa min khalfihi alla ta'budu illa Allah. Wannan sila ce at-tawila ko kubra, wanda mun yi bayanin Warshu yana janta haraka shida, shi kuma Hafsu yana janta haraka biyu ko huɗu ko shida. Ina fata an gane. Allah ta'budu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah subhanahu wata'ala. Inni akhafu alaikum, Warshu yana karanta inniya da fatha, shi kuma Hafsu inni wato da ɗauri, wanda yana da fuska wajen guda uku, amma dai mutum ya ja haraka biyu ko huɗu ko biyar. Duk da mu muna karatu da tariƙa ta Shatibiyya. Tariƙatu Shatibiyya, Hafsu yana jan maddul ja'iz haraka huɗu ne. Haraka mun yi bayanin menene haraka. Wasu malamai suna kwatanta shi da kamun hannu, wasu kuma da lanƙwasa yatsu. Akwai malaman tajwidin ma da ba sa ganin ma wannan harakan gabaki ɗaya in ba a wasu maddodi ba, ire-iren maddul lazimil kalamiyyil musaqqal da mukhaffaf da kuma harfiyul musaqqal, saboda suna ganin su ne kawai aka samu nassi na jan su haraka shida. Amma abin da ya shafi sauran maddul wajib da su ja'iz, wannan kawai ana ja ne, amma a ce miƙidarin sa, gwargwadon sa haraka biyu ko huɗu ko biyar, babu wani dalili a kai. Har Sheikh Ayman Suwaid, wanda suna cikin malamai mu'asirun yanzu, wannan shine ra'ayinsa. So da dama yana kawo wannan magana cewa mutaqaddimuna ba su da wannan na ilimi na tajwidi. Allah ta'budu illa inni akhafu alaikum azab yawmin azim. Qalu aji'tana lita'fikana, yana karantawa da ibdali a nan litafikana an alihatina an alihatina, yana da badal a nan. Fa'tina bima ta'iduna in kunta min as-sadiqin. Qala innamal ilmu inda Allah wa uballighukum ma ursiltu bi. Wa uballighukum ma, wannan idghami ne wanda yake kamil bi gunna, kamil bi gunna. Mun yi cikakken bayani akan abin da ya shafi ahkamun nun sakina wa tanwin. Mun yi bayanin hukunci hukuncen lam alqamariyya da lam shamsiyya. Mun yi bayanin hukuncin nunun da mimun almushaddadataini. Sannan haka mun yi bayanin maddodi. Wannan duka maimaici muke. A nan bayanin da muka yi kwanaki akan al-idgham bi gunna. Idgham bi gunna, ya ƴan uwa, ya kasu gida biyu. Akwai wawun da ya'un, wannan ana kiransu idgham bi gunna, sannan idghamu naqis. Sai mimun da nunun, shi ma idgham bi gunna ne. Sannan a wajen wasu malamai ana kiransu idghamu naqis. Amma abin da jamhuri suka fi rinjayarwa, idgamin nunun a cikin nunun, ko tanwini a cikin nunun, ko mimun a cikin mimun, ko kuma nunun a cikin mimun, ko tanwini a cikin mimun. In dai mimun da nunun ne, abin da aka fi rinjayarwa kamil ne, sai dai a ce kamil bi gunna. Kamar yadda lamun da ra'un, littattafan da suka yaɗu musamman a irin Najeriya suna cewa idgamu kamil harufansa guda biyu ne, da lamun da ra'un, kamar min rabbihim da min ladunhu. Wannan shine ya watsu a littattafan tajwidi a Najeriya. Amma zance mafi inganci, al-idgamul kamil da lamun da ra'un da nunun da me da mimun, wannan dukansu kamil ne, shi aka fi rinjayarwa. Sai dai ka ce kamil bi gunna, sai dai a ce kamil da na'am.
Shi yasa kenan ga rasul mushaf ake sa musu shadda.
Shi yasa ake sanya masa shadda, barakallahu fik. Wannan abu ne mai muhimmanci. Shi yasa alamatuhu fi dabtil mushaf, alamatuhu fi dabtil mushaf ake hudun nan ake sanya masu me? Ake sanya masu shadda. Amma da ya'un da wawan ba a sanya masu shadda a dabtul mushaf. Idan aka ce dabtu, ilimi ne mai zaman kansa, ilmin dabti, wanda an yi rubuce-rubuce a kansa. Ilimi da ya shafi wasulla da wasulla, fatataini da kasartaini da zammataini da kasarataini da ɗauri, ta ya aka rubuta su, ta ya suka zo. Ilimi ne mai zaman kansa a ɓangare na ilimin Alkur'ani. To saboda haka wannan gyara ne mai muhimmanci da nake so in yi. Akwai wanda suke da ra'ayin farko, amma jamhuri wannan shine abin da jamhurin malamai suka tafi. Domin neman ƙarin bayani za a duba littafin Sheikh Abdul Fatah Al-Marsafi, wanda Hidayatul Qari ila Tajwid Kalamil Bari, wanda shafi ya kai 900 da wani abu, wato 1000 ba kaɗan. Ya yi cikakken bayani akan wannan mas'ala, da kuma wasu sharhi na Sheikh Ayman Suwaid da ya Majazariya da Tuhfa, ya yi cikakken bayani. Saboda kun ga nan wa uballighukum ma ursiltu, wannan idgam mun shigar da mimun a cikin mimun, ko idgam mutamathilai ne na mimun cikin mimun. To sannan ana kiransa kamil bigunna.
An gane ko? Ko za ka iya cewa wannan idgham ne wanda yake mutamathilai ne amma bi gunna. Haka idan nunun ce ta zo ko tanwini bayan ta aka samu mimun, kaga ya zama na kamil bi gunna kenan kamar yadda muka yi bayani. An gane ko? Nan mutamathilaini ne bi gunna, wancan kuma sai a kira sa kamil bi gunna, kamar inda Allah yake cewa min malja, min malja. Kun ga mun shigar da nunun a cikin me? A cikin mimun. Haka nunun, misali in naqulu illa taraka, in sai nunun, in naqulu, shi ma wannan ana kiransa kamil bi gunna. Amma a nan wa uballighukum ma ursiltu, kun ga mutamathilai ne bi gunna, su kuma waɗancan kamil bi gunna. Saboda haka a taƙaice ya ƴan uwa, al-idghamul kamil ya kasu yana da haruffa huɗu, da lamun da mimun da nunun da kuma ra'un. Sai dai ka ce da mimun da nunun su kamil ne bi gunna. Kuma harfa guda waɗannan idan aka duba alƙur'ani za a ga shi yasa ba a yi masu, ake yi musu me? Ake yi musu shadda. Wawan da ya'un ba a masu shadda saboda waɗancan naqis ne. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم. ورش عذاب أليم تدمر كل شيء. ورش يناجا هدو كوبير بأمر ربها فأصبحوا لا يرى. ورش لا ترى إلا مساكينهم ده فتحة سبيل مفعول به. الرواية دمال عبد الرحمن يكرنت لا يرى إلا مساكنهم مبني للمجهول، مساكنهم سيكسنتي نائب الفاعل. كذلك نجزي القوم المجرمين ولقد مكناهم فيما إن مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى. وأن مدورين لك من بياني أكنسو سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدة من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Zan ɗan yi takaitaccen bayani a kalmar yastahzi'un a nan. Yastahzi'un wannan maddul arin lissukun ne a nan, kuma bayan arin lissukun kuma badal ne al-mahmus. Saboda haka warshi yana da fuska guda shida a wannan wurin yastahzi'un. Ire-iren su qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Ana kiransa aridul badal, maddul arid al badal. Shi arid ne kuma nafsul waqt kuma badal ne. To idan mutum yana karatu da qasrul badal a riwaya ta warshu ya zo nan irin wannan maddan, to yana da fuska uku. In ma dai ya ja ta haraka biyu ko huɗu ko shida. Wato in ma dai ya ce yastahzi'un ko mustahzi'un ko yastahzi'un mustahzi'un, ko kuma ya ja shida shida, yastahzi'un mustahzi'un shida shida, da ire-iren su gabaki ɗaya cikin Alƙur'ani. An gane ko? Idan yana qasrul badal, wato baya jan maddul badal. Idan yana jan maddul badal haraka huɗu, kamar yadda tawassut kenan. Maddul badal mun yi bayaninsa, ire-iren su amanu, ya ayyuhal ladina amanu, da ire-iren su iman da sauransu. Idan yana jan maddul badal ya ɗau fuska, tun da warshe yana da fuskoki uku ne, qasurul badal da tawassutul badal da tulul badal. Idan ya ɗau tawassutul badal yana jan sa haraka huɗu, wanda shine mu muke karatu da shi, muke wannan shiri namu da shi, kamar yadda Malam Abdulmajid ya karanta. Idan ya zo irin waɗannan maddodi yana da fuska biyu ne, dole zai ja shi haraka huɗu ko shida, ba zai yi kasur ba, ba zai yi kasur ba. Idan ya zo dole zai ja shi haraka huɗu, yastahzi'un ko yastahzi'un, haraka shida. Fuska na uku na warshu shine tulul badal, wato wanda yake jan badal haraka shida, ire-iren su amanu da su iman. Idan ya zo nan dole zai ja shi haraka shida. Wato da inda aka samu maddul badal al'arid lissukun ka tsaya a kansa, to wannan su ne fuskokinsa guda shida. Ga wanda yake kasurul badal idan ya zo yana da choosing, wato ikhtiyar, in ma ya ja biyu ko huɗu ko shida. Idan ya ɗau tawassutul badal haraka huɗu, ya zo nan yana da fuska biyu ne kawai, dole zai ja shi haraka huɗu ko haraka nawa? Shida. Idan yana, kun ga mun samu nawa kenan? Ga uku can ga biyu, mun samu biyar. Idan mutum ya ɗau tulul badal, wato jan maddul badal haraka shida, idan ya zo nan dole zai ja shi nawa? Shida. Kun ga mun samu fuska nawa? Shida kenan. To waɗannan su ne fuskoki guda shida da warshu yake da su a ƙarƙashin wannan kalma da ire-irenta.
Za mu tsaya nan saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda muka yi kuskure kuma ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.